بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. فسيقولون الله. فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، وأنى تصرفون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلى الهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا الظن، إن الظن لا يغني من الحق شيئا، إن الله عليم بما فعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه؟ قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take da national headquarter a garin Jos. Mu'assisin wannan ƙungiyar shine a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, taghammadahu Allah bi rahmatihi. Allah ya lulluɓe malam da rahmarsa. Khalifa malam a farko shine a Sheikh Sadi Yahaya Jingir. Muna taya shi da addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa shi, ya ba shi basira inda zai karantar da mu Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, yan uwa musulmai, addu'an mu baya takaita kan wa'annan manyan maluma kaɗai. Duk malamin da zai yi irin wannan ƙoƙari ya karantar da al'umma Alƙur'ani da hadisan manzon Allah ba son zuciya, shi ma muna taya shi da addu'a, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ba shi basira yanda zai karantar da mutane wannan littattafan. Allah Ubangiji ya haɗa mu akan gaskiya. Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makomanmu. To alhamdulillahi, an umarce ni da in tashi in ce wani abu, kasancewa ba ni malamin ba ne, iyaka kayan koli nake sayarwa, amma da yake ina bin maluman a baya, An ce abin da na ji daga gare su in faɗi wani abu daga ciki. To Allah ya shige mana gaba. To abin da nake so in tunatar da kaina da kawunan mu baki ɗaya a kansa, abin da ya shafi tsoron Allah. A duk musulmi duk inda yake, ya kasance mai tsoron Allah. Idan ko mutum ya kasance mai tsoron Allah a rayuwarsa da kuma cikin addininsa, to lalle kuwa ya samu babban rabo duniya da lahira. A lokacin da mutum ya kasance bai da tsoron Allah, to tabbas lamura sun watse a gabansa. Da fatan Allah Ubangiji ya shiryar da mu, Allah ya sa mu ji tsoronsa. Kuma wannan kalma ta tsoron Allah, idan an gaya maka ka ji tsoron Allah na an gama maka wa'azi. Domin mai tsoron Allah ba zai yi zina ba, mai tsoron Allah ba zai yi sata ba, mai tsoron Allah ba zai yi zina ba, mai tsoron Allah zai riƙe amana. To idan dukka waɗannan abubuwan da Allah ya hana, in kana da tsoron Allah ba za ka yi shi ba. Sannan kuma abin da Allah ya ce ya umarci bani Adam ya yi, to bani Adam zai tsaya ya aikata abun. To tabbas idan mutum ya tafi a haka, bai shirka ba, bai da riya, to tabbas aljanna firdausi ita ce makomarsa. Ba na manta wasu bayin Allah guda uku sun yi tafiya, da suka yi tafiya sai dare kawo su gindin dutse, wadda wannan dutsen suka hau suka samu akwai kogo cikin wannan dutsen ɗin, sai suka shiga. Suna shiga sai dutse ya ɓallo daga sama ya rufe bakin kogon. To sai an musu ilhama, kowanne daga cikinsu sai ya gabatar da tsoron Allahn da ya gabatar a rayuwarsa, ya roki Allah da shi, to Allah zai yaye musu damuwan da suka shiga. Sai mutum ɗaya ya tashi daga cikinsu, ya ɗaga hannayensa, ya ce, "Ya Allah, ni ɗin nan na kasance ina da mahaifana guda biyu, ni ne nake ɗawainiya a kayansu. Rannamin na tafi neman abin da za a ci, ban samo abincin ba har na yi dare. To, sanda dare ya yi tukuna samu abin da za a samu a ci ɗin, ya taho, ya iso gida, bai fara cin wannan abincin ba, sanda ya je wajen mahaifansa, domin su sun fara ci tukuna, kamin shi da iyalansa su ci wannan abincin. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu."
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Barakallah. Allah Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce, "Wa qada rabbuka," Ubangijinka ya hukunci, "alla ta'budu illa iyyah." Kar ka sake, kar ka yarda ka bautata wa kowa, ka bautata wa wani abu, illa iyyahu, sai dai shi kaɗai, mahaliccinka, mahaliccin sama, mahaliccin ƙasa, mahaliccin ruwan sama, mahaliccin ƙwayoyin da muke ci, shine abinci, dawa, masara, shinkafa. Wannan Allah ne halicce su duka, shine za ka bautatawa. Ba za ka bautata aljani ba, ba za ka bautata wata ba, ba za ka bautata mutum ba, shi kadai za ka bautata in ibada ne. Sai Allah ya ce, "Wabil walidain ihsana," iyayenka biyu Ka kyautata musu. To wannan kyautatawan, abincin da mutumin nan ya nemo domin mahaifansa su ci, kyautatawa mahaifansa yake yi, kuma Allah ne ya yi umarni, shi ma yana ɗaya daga cikin tsoron Allah. To da wannan bawan Allah ne ɗaga hannaye, ya ce, ya Allah, na yi wannan domin yardanka ne, kuma umarninka ne, na bi. A dalilin haka, ya Allah, ka yaye mana wannan damuwan da muke ciki. Ya Allah, sai Allah ya amsa addu'an a take. Dalilin ya kyautata wa mahaifansa, dutsen ya ɗan matsa ba ta yadda za su iya fita ba. Sai ɗaya daga cikinsu, shi ma ya miƙe, ya ce, ya Allah, ni ɗin nan na nuna wani aikin kuɗi, mutumin nan ya gama aikin ɗin, a maimakon ba shi kuɗinsa a take, sai na yi jinkiri ban ba shi wannan kuɗin ba, sai mutumin ya tafi ya bar ni. Lura da maganan manzo mai gaskiya, wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani mai gaskiya a wurinsa, kuma shi abun gaskantawa ne, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce, utu ujira ajrahu, ku ba mai aikin kuɗi kuɗinsa, kabla an ya juffa arquhu, kamin gumin jikinsa ya bushe. To da wannan na yi da na sani, na yi niyya, na yi tuba, sannan na nemi mutumin nan sama da ƙasa ban gan shi ba, mutumin ya tafi ya ɓace masa. Daga nan ya ji tsoron Allah, ya ajiye wannan kuɗin, har ya sayi wani abu ya ajiye. Wannan abun ya ƙaru, har dabbobi, har bayi, ya saya masa abubuwa da yawa, ya ajiye, yana neman sa, yana shigiya inda mutumin nan ya tafi. Daga nan wani lokaci sai mutumin nan ya dawo, ya ce, bawan Allah, ba ni haƙƙina. Ya ce, madalla, ina neman ka. Ya ce, duba wannan garkin naka ne, wannan garkin naka ne, waɗannan garkin na nau'o'in dabbobin naka ne, ga shi ka ɗebe, ga har da bayi ma ga su, kuɗinka ne ya hayayyafa. Ya ce, kar ka yi min izgili, ka bani haƙƙina. Ya ce, wallahi ba izgili ba ne, dukiyanka ne ta ƙaru, na yi ɗawainiya a kansu, kuma ba na bukatan a biya ni, ɗauki kayanka ka tafi, domin na gaskata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya kwashe kayansa ya tafi. Ya ce, ya Allah, in na yi haka domin yardanka, ya Allah, ka yaye mana damuwan da muka shiga. Dutsen ya matsa ba ta yadda za su iya fita ba. Daga nan sai mutumin na uku, shi mai tashi ya tsaya, ya ce, ya Allah, kai ne ka haramta zina, ni kuma da ina son afka ma zinan, sai daga baya matan da na neme ta da zinan ta faɗi wani kalma mai zafi, wadda dama topic na na wa'azina na yau akan mutum ya ji tsoron Allah. Matan nan ya gaya wa bawan Allah na ce, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe wannan zoben sai dai da hakkinta. Kar mutum ya dai sadu da mace wadda bai cika waɗannan ka'idoji ba, ba sadaki, ba yardan waliyai, sannan kuma babu shaidu. Waɗannan sharuɗa guda uku idan ba cika shi ba, in ka sadu da mace sunanta zina. Wannan mutumin da yake aikata haka, ko matan da take amincewa a aikata haka da ita, dukkansu ba su da tsoron Allah. Ga matan da take da tsoron Allah, yawa mutumin da yake mazinaci wa'azi, ya tace masa, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Mutumin ya ce a take kamar ana sukansa da wuka wannan kalman. To saboda haka ina kira ga kaina, wannan kalman ya shiga jikina. Alaramma, ina kira a gare ka, kai ma magana ya shiga jikinka, ka ji tsoron Allah. Duk wanda sauti zai iso masa, kowa ma ya ji tsoron Allah. Allah ya haɗa mu akan tsoron Allah. Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makomanmu. Mutumin yake sai ya mai da kayansa, ya sake ya ɗibi kuɗi mai yawa da abinci ba matan, sabida wannan wa'azin da ya mata, ya bar mata fi sabilillahi. Nan Allah sai ya yi musu dutsen ɗin, sun samu inda za su fita, inda Allah Maɗaukakin sarki Ya faɗa cikin Alƙur'ani dangane da wannan zina. Na'am.
ولا تقربوا الزنا إنها كان فاحشة وساء سبيلا.
Ya yi alarama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu nisanci zina, domin ita wannan zinan ya kasance alfasha ne kuma mummunan hanya ne. Ka duba yau, da yake an bijirewa Alƙur'ani, an bijirewa hadisan manzon Allah, idan mutum baya zina ana ɗaukansa wawa ne. Matan da ba mazinaciya ba ita ma ana ɗaukanta wawiya ne, bata san komai ba. To amma wannan hanya mummunan hanya ne, duk wanda ya bi ta to ya halaka, kuma a lahira kuma ya halaka. Saboda haka Allah Ubangiji ya kare mu da zina, domin za ta sako musibu a bayan ƙasa. Saboda haka Allah Ubangiji ya nisanta mu. To, da wannan kissa na mutanen nan guda uku, gashi mu kuma a yau mun shiga musibu daban-daban daban-daban daban. To, mu kuma idan mun ɗaga hannu ba, me za mu ce? Ga tsoron Allah ya yi nisa, zina ana yi, riba ana ci, kayan marayu ana ci, duk wani abu na sabon Allah ana na ana ɗabbakawa. To in an ɗaga hannu me za a ce wa Allah? To kaga nan wannan musibin Allah ba zai yaye mana shi ba sai in mu mun daina sabon Allah. Idan muka daina sabon Allah, to za mu dawo cikin ni'ima, za mu dawo cikin wato sauƙin rayuwa, kamar yadda kuka ga tsuntsu wadda take firewa ta tafi ba ta da gona, ba ta da rumfan kasuwa, ba ta da shago, ba ta da duk wani abun da yake na tattali za ta ci abinci a ciki. Amma da yake ita wannan tsuntsun mai tsoron Allah ne, sannan kuma mai tawakkuli ga Allah ne, to in ta tashi da safe cikinta dankare da yunwa, amma kamin yamma za ta dawo cikinta dankare da abinci. Kuma inda za ka tabbatar tsuntsu yana da tawakkali, ko da ya zo ya samu abinci buhu guda, iya cikinta kawai za ta ɗauko. Ta yarda gobe wanda ya bata na yau ɗin yana nan. Sai mutum ya fara cewa, ah, tsuntsu kuma ya tsoron Allahnsa yake? To tabbas tsuntsu yana tsoron Allah, domin shi yana ɗaya daga cikin wayanda suke wa Allah tasbihi. Sabbaha lillahi.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am. Allah ya ce sabbaha lillahi, abubuwan da suke cikin sama da abubuwan da suke cikin ƙasa suna wa Allah tasbihi. Sai dai kai ne ba za ka ji tasbihinsu ba, ni ma ba zan ji tasbihinsu ba, amma kukansu nan tasbihi ne ma Allah. Kaga tasbihi bautata Allah ne. Saboda haka tsuntsu yana tasbihi kuma yana tawakkuli, Allah Ubangiji yake azurta shi a ta inda shi bai yi tsammani ba. To mu ɗin ma inda za mu girmama Allah haƙiƙanin girmamawa, sannan kuma za mu yi tawakkuli ma Allah haƙiƙanin tawakkuli. Allah ne mai ciyar da bani Adam, Allah ne kuma mai kare shi. To Allah lalle ya san ka, yana jin ka, kuma zai kare ka, kuma zai ciyar da kai. A duk inda abinci yake sai ya kawo ma. To a sabida haka mutum ya zanto mai tsoron Allah a rayuwarsa. Mutum ya zanto shi mai tsoron Allah ne a cikin gidansa, a cikin ‘ya'yansa, a cikin matansa, a cikin al'umma gaba ɗaya ka zama mai tsoron Allah. To idan muka kasance a haka, to tabbas kai ma haka, ni ma haka, to za a zamanto rayuwa mai daɗi, kuma rayuwa na jin daɗi sosai na walwala, wadda mutum ba zai takuru a rayuwarsa na duniya ba, sannan kuma a rayuwar kiyama ba za a takuru ba. To Allah Ubangiji ya sa muna da tsoron Allah cikin zukatanmu domin tsira gobe kiyama.
Na ga mai dakatarwa tsaya a nan, zan dakata. Qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Ganye, Malam Usman Adam Boro, ya gabatar mana da.